Olórí ọlọ́nu aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú dùlù ṣe.
Daidai lokacin da sarkin can a jihar Legas yake wannan magana.
To.
A nan kuma ƙungiyar Atiku Mission New Project ta yi masa alkawari na ƙuri'u miliyan 10 ƙarƙashin ADC, in ji shugaban ƙungiyar Adamu Baffa Gombe.
To kar ya ba su adibas sun kawo, kar ya ba da adibas.
Eh.
Su kawo ƙuri'a miliyan 10 sannan sai ya sallame su gaba ɗaya. Kar ka ba da adibas Atiku.
Alhaji Garba.
Iya shege a ƙasar nan wanda iri ne ba a yi, in aka ga kana son aure an dinga gaya ma da kyakkyawa a gidana. Eh, Kabir, kana son aure, akwai wata yarinya kyakkyawa kwanan nan aka sako ta, ba ta da gata.
Alhaji Garba, kogi ba baya gudu saboda ruwan sama, ka tuna.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, amma dai ni na gaya masa kar ya ba da adibas. Eh, a zo a zance a tashi, ka ce ka gode Atiku sai ka gansu.
Ku dai kawai kuna tsoro an yanka akuya raƙumi na girgiza kai, Alhaji Garba.
Ranar faɗar zaɓe ba zai ga wayar su ba, ba za su ɗau waya ba.
Eh.
Ranar faɗar sakamako ka gaya musu waɗannan.
Alhaji Garba, kar ka manta fatar kura ta fi ƙarfin ƙaramin mafarauci fa.
Ai irin su ne ka buga waya su ce wayar ba caji ne, kwana biyu ba caji, mun samu matsalar ɗaukewar wuta. Eh. Ai ba wuta.
Eh.
Eh, ba wuta ba caji. Ya raka bawa gari kenan.
Kai yanzu wannan bai girgiza hantar ku ba, an ce ƙuri'a miliyan 10, kai ka san cewa an tashe ku aiki.
Ga makaɗin tagori ne, kana ji?
Ya labarin makaɗin tagori?
Yawa Kabiru, daɗi na da kake na, ai shi magori ɗan damba ne, kana ji? Mai mar kiɗa ya mar kiɗa ya mar kiɗa ya tura ya fili.
A'a.
Ana dan ƙaramar duka makaɗi ya gudu.
Tofa.
To, ita shi bai ga makaɗi ba, bai ga abokai ba, babu kwarijo, babu ƴan riƙon jaka. Wai ni ina makaɗi na da aka ce ai nan yayi da gudu. Can da suka haɗu yadda suka kwan 40 ba su haɗu ba. Kana ji?
Tofa.
Suna haɗuwa ya ce ai ran da aka make ka ne aka make, ba kai aka make ba. Ai saboda bacin rai tafiya ne na suma, ka je da bagun ya suma. Ita za a yi wa Atiku ce labaran akwati ne suka ɗauke, yadda muka ƙirga can ran kai daɗe. Muka gama kirgawa labaran akwati suka sace.
Na baba, na baba, duniya almara.
Yan kayi na eh.
Biza mu leƙa ƙasa Amurka.
To mu hau gaji mare mu je.
Mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ce akwai buƙatar shugaban ƙasa Amurka ya fito keke da keke ya ba 'yan Najeriya haƙuri.
Ka ji maza, ka ji maza, an ji mijin jaruma.
Eh.
Eh, matar rago kullum ta Allah wani katar ɗa koya ne da ita, kullum ta Allah baya bacci, baya bari a bacci. Idan ya gunza ihu sai ta ce da mijinta ka ji maza.
To me yake yi da baya bacci, Alhaji Garba?
Eh, abin nan nasu dai da ya ce ihu ya ta ce ka ji maza.
A'a.
Ran nan dai mai gida abin duniya ya shehi zaga da ruwan sanyi sheka da akuya, ran nan dai ɗan ce to yau maza me ya same su oho. Sai ya ce ubanki ne ya same ki.
A'a.
Ke gani cike kullum ta Allah maza a tsaye suke, to yau dai a kwance suke.
Na baba, na baba, duniya almara. Na baba mai abin mamaki.
Ai Barau ne kawai, ai Barau ne kawai zai iya kaiwa ta rama wannan dukan ai. Kai ma duka Barau. Mazajen Kanawa kenan, Kano garin mazaje. In ba Barau ba zai iya kai wannan.
Dole ka ce a bashi Kano ashe, Alhaji Garba.
Ka ga sanata Barau ne kada zai iya kai ta rama wannan harin. Ka zo ka tuba, wallahi sanata tun da ya ce ka tuba za mu rufe ma boda.
Masu caca kuce da cacar baka na cewa za a cuce su a yi musu cushe a ranar zaɓen da ke tafe, Garba Kore ya ce ba dai a mulkin shugaba Tinubu a wannan tsari. Wanda ya ba da misali da zaɓen Anambra na cewa ga jam'iyyar APGA ta ci gwamna, ga Tinubu kan gaba wajen taya shi murna saboda amana. Garba Kore ya ce irin wannan tsari shine tafarkin tafiyar shugaba Tinubu a kowane tsarin zaɓe.
To abokin aiki, na farko dai muna godiya ga yadda aka yi zaɓen a nan bar lafiya aka gama shi lafiya lau. Sannan muna godiya daga fadar shugaban ƙasa ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, wanda ya fito iwa jam'iyyar adawa munna da nasarar ta ci zaɓe a garin zaɓe da aka yi ta kada APC. Wannan zaɓe kamar yadda Tinubu ya yi munna ya ce zaɓe ya yi daidai, to ma muna taya shi munna zaɓe ya yi daidai. Allah sanya alkhairi.
Eh, na fa zaɓe ya yi daidai kun ƙirga asara.
Eh, haka kake gani Kabiru, haka kake gani. Haka kake gani, ka san ba kowa isan bushiya ba ai ko Kabiru.
Ban gane ba kowa ya san bushiya ba.
Eh, a to bushiya ba wanta ba kaya ba ne?
In ta ji sanda aka jefa ta wuta, ai sannan za ta gane ita ba komai ba ce.
Wannan ma ba sai an sa ta a wuta ba, kankare kai zai kalauta koma tsoka. Zancen iya nan zan baka ba za ka ji ba, ba daɗi ba rigi.
Shi ma dai da sannan zai gama nuna ya faɗo ya karɓi kuɗin ya dawo maja.
Ba munna muka ya ci zaɓe ba ne, ina ruwanka da wani tone-tone. Kai da baka rabo da tone-tone, wai ku me yasa ne ku ba a kwaɓa bakin ku ne in kun tashi magana Sai kun yi ta gaba ɗaya ku ɗungurin uwa uwar du haihuwa da kayan ciki.
Ai bacci muke da ido ɗaya saboda tsaba ƙwaralla domin ai komai a idon mu.
Kun zama sa'idanawa na duniya.
A shi shugaban ƙasa ke taya murna, a nan kuma jam'iyyar ADC ta zargi cewa zaɓen jiha Anambra cike yake da magudi da sayan ƙuri'a da kuɗi.
To mu da muka faɗi muka kaji rashin adalci. To wannan zaka bai Najeriya, kaga adalci irin na Tinubu, mun faɗi zaɓe kuma yayi munna. Ya ce Allah ya sanya alkhairi ga wannan zaɓe. Wannan wani irin zuciya ce da wannan ADC. To da haka za su kafa gwamnati da hasada? Yanzu kai da ka faɗi zaɓe kana da gwamnati kana da mulkinka. Ka fito ka yi munna, mu muka zo na biyu fa. Mu muka zo na biyu. Wa ke magana wata ADC a duniyar nan? Wasu ji suke fita ji suke jam'iyya ce.
To amma Alhaji Garba, me yasa tsuntsu ya dariya?
Mujiya ce ta mutu ko? Mikiya ce da mujiya duk Allah ya ƙara kwanansa ina jin su suka mutu.
Amma fa duk sanda tsuntsu ya shawara da iska to ya sani cewa ya gama yawo, Garba.
To ba da ita yake tafiya ba? Iskar ba da ita ba shi ya motsa, ai ita take raka shi kaga. Duka gama maurancanka Tinubu ya yi murnar zaɓe, mu ma kuma mun yi murnar zaɓe.
Alhaji Garba, ku daina murna ranar sukuwa, to wallahi ƙasa ke ba da shaidar ƙura.
Mu ko ba za mu daina murna ba tunda muna da adalci. An kada mu mun yi murna, mun faɗi zaɓe mun yi murna. To me yafi wannan girma da arziki da adalci a cikin mulki? Ai Tinubu adali ne. Ka faɗi zaɓe ka yi murna, kai ka taɓa jin da aka yi haka kai? Wannan
Anya ba irin tsarin nan ba ne wanda ya kori inuwarsa rana za ta yi masa sakayya.
Wannan kuma kai ka sani da zarge-zarge, kai ka sani wannan. Ni dai na ce maka Tinubu ya murna, mu ma mun yi murna yan jam'iyyar APC.
Amma a ce an faɗi an dauje ana murna, kai ka san akwai wata kitabarmara a ƙasa da kuka shirya.
Nan tawi ya yi murna, mu ma mun yi murna. Wai kai Kabiru.
Na'am.
Wayan tambaye ka mana, baka ji in an shiga jirgi ana ba da sanarwa ba ne?
Aka ce me?
Akan ce ga ƙofofi emergency kuɓi da kuɓi ko? Ko jirgi zai ba da matsala da wata 'yar fuka-fuki riga da ake makalawa. To jirgi ya bindiga mun fito daga cikin jirgi da malaba. To kuma ya abin korafi tunda mun sauka lafiya? Menene abin korafi? Jirgi ya yi can ya watse, mu kuma mun duro a bakin teku. To ina ruwanka da wani korafi?
To a nan kuma sarki ne a jihar Lagos, wato Oba Rilwan.
To.
Ya ce komai na Allah ne, amma Atiku Abubakar yana wahalar da kansa domin dai ba zai taɓa zama shugaban ƙasar Najeriya ba.
To shi wani irin iliminsa daban, ba irin iliminmu ba ne, amma kuma ya yi kalma irin ta iliminmu ai ko? Inda ya ce al'amarin na Allah ne, ai shi ma ya raba, ba wai iya zancensa kawai za a ɗauka ba, sai a duba kuma abin da ya faɗa tun da ya ce Allah ne mai yi. To ai kaga a nan sai mu ce to shi harshashensa da ya gano ya faɗa daban, amma kuma tun da Allah ne mai yi, ai kaga zancensa akwai gyara.
To amma Alhaji Garba, ruwan da ya sha rana ai ina jin baya jin sanyi ko?
Mulki ne na Allah ne, amma dai shi in aka ce Allah kuma to komai sai a yi shiru, magana ta ƙare, Kabiru. Eh, ai
To amma dai daidai lokacin da sarkin can a jihar Lagos yake wannan magana.
To.
A nan kuma ƙungiyar Atiku Mission New Project ta yi masa alkawari na ƙuri'u miliyan 10 ƙarƙashin ADC, in ji shugaban ƙungiyar Adamu Baffa Gombe.
To kar ya ba su adibas sun kawo, kar ya ba da adibas.
Eh.
Su kawo ƙuri'a miliyan 10 sannan sai ya sallame su gaba ɗaya. Kar ka ba da adibas Atiku.
Alhaji Garba.
Iya shege a ƙasar nan wanda iri ne ba a yi, in aka ga kana son aure an dinga gaya ma da kyakkyawa a gidana. Eh, Kabir, kana son aure, akwai wata yarinya kyakkyawa kwanan nan aka sako ta, ba ta da gata.
Alhaji Garba, kogi ba baya gudu saboda ruwan sama, ka tuna.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, amma dai ni na gaya masa kar ya ba da adibas. Eh, a zo a zance a tashi, ka ce ka gode Atiku sai ka gansu.
Ku dai kawai kuna tsoro an yanka akuya raƙumi na girgiza kai, Alhaji Garba.
Ranar faɗar zaɓe ba zai ga wayarsu ba, ba za su ɗau waya ba.
Eh.
Ranar faɗar sakamako ka gaya musu waɗannan. Ranar
Ai da aka ce miliyan 10 na ce APC da shugaba Tinubu kenan, fam fam fam, kun gama yawo.
Duk wanda ya ki ɗaukar waya Atiku ranar faɗar zaɓe to ba mu yafe ba. Ba wanda zai ɗau waya Atiku ranar sakamako. Kwarai kuwa.
Alhaji Garba, kar ka manta fata kura ta fi ƙarfin ƙaramin mafarauci fa.
Ai irin su ne ka buga waya su ce wayar ba caji ne, kwana biyu ba caji, mun samu matsalar ɗaukewar wuta. Eh.
Eh.
Ai ba wuta. Eh, ba wuta ba caji. Dan raka
Kai yanzu wannan bai girgiza hantar ku ba, an ce ƙuri'a miliyan 10, kai ka san cewa an tashe ku aiki.
Ga makaɗin tagori ne, kana ji?
Ya labarin makaɗin tagori?
Yawa Kabiru, daɗi na da kake na ai shi magori ɗan damba ne, kana ji? Mai mar kiɗa ya mar kiɗa ya mar kiɗa ya tura ya fili. Ana dan ƙaramar duka makaɗi ya gudu.
Tofa.
To ita shi bai ga makaɗi ba, bai ga abokai ba, babu kwarijo, babu ƴan riƙon jaka. Wai ni ina makaɗi da aka ce ai nan yayi da gudu. Can da suka haɗu yadda suka kwan 40 ba su haɗu ba. Kana ji suna haɗuwa ya ce ai ran da aka make ka ne aka make, ba kai aka make ba.
Ai saboda ɓacin rai tafiya ne na suma, ka je da bagun ya suma. Ita za a yi wa Atiku ce labaran akwati ne suka ɗauke, yadda muka ƙirga can ran kai daɗe. Muka gama kirgawa labaran akwati suka sace.
Na baba, na baba duniya almara.
Ai yan kayan nayan siyasa kenan, su Atiku ke nema kuɗi kullum ta.
To kuma waɗannan kalamai naku fa kalmomi a baka zuma amma a zuci maɗaci.
A'a to mai wannan ai daban yake. Mu dai a bakin mu zuma, a zuciyar mu zuma.
To ai kullum baka faɗar ra'ayin talakawa da yanda suke da fushi a jam'iyyar APC sai dai abin da zai daɗaɗa wa manyan ku.
Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Ni da nake roƙon Allah ƙasa ta zauna lafiya, nake roƙon Allah abinci ya arha talaka ya saya. Kuma Allah ya dubi kuka na ɓangare da yawa, ni ne bana yin ta talaka, to ni suwaye dangi na? Ai ni ba jikan sarki wani ba ne, kakan sarki wani ba. Ni jikan talaka ne dan sarkin noma, ko baka gane ba ne?
Wai da gaskiyar da kake faɗin ka ɗauka tarin ba kuri ba ne a gari?
Wanne kuri? Abin ke ta tarihi mana, ba kowa yana da asalinsa ba? Ita wannan harka ta siyasa an ka shigo ta ai kakanka na 40 ma sai an gaya ma me yayi. Baka ji ba ne wani ɗan takarar sanata a jihar Kano?
Me ya faru?
Kakansa na 11 ya taɓa satan hula, ya saci hula a gidan taro. Aka hau duro lokacin Malam Aminu Kano, aka ce wai Malam Aminu Kano ya ce waye ɓara'an hula? A'a, aka ce ɓara'an hula yana yamma da gari. Da aka je takarar sanata da ya ji wannan ya tambayi babansa ya ce eh tarihin nan yana nan. Ai akwai kakanka Ilu, wata rana an je biki dan son zuciya dan karta ne. To da aka cinye shi yarsa kuɗi ya saci hula ango. Aka dinga ɓara'an hula ango. To ka gani, to daman duk abin da kake a siyasa za a baka labarin sa, karka daɗa karka rage.
To yanzu haka dai ina kallon dole yau ma mu girgiza biza mu leƙa ƙasar Amurka.
To mu hau gaji mare mu je.
Mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ce akwai buƙatar shugaban ƙasa Amurka ya fito keke da keke ya ba 'yan Najeriya haƙuri.
Kaji maza, kaji maza an ji mijin jaruma.
Eh.
Eh, matar rago kullum ta Allah wani ƙatar ɗa koya ne da ita, kullum ta Allah baya bacci, baya bari a bacci. Idan ya gunza ihu sai ta ce da mijinta kaji maza.
To me yake yi da baya bacci, Alhaji Garba?
Eh, abin nan nasu dai, da ya ce ihu ya ta ce kaji maza. Ran nan dai mai gida abin duniya ya shehi zaga da ruwan sanyi sheka da akuya, ran nan dai ɗan ce to yau maza me ya same su oho. Sai ya ce ubanki ne ya same ki. Ke gani kike kullum ta Allah maza a tsaye suke, to yau dai a kwance suke.
Na baba, na baba duniya almara. Na baba mai abin mamaki.
Ai Barau ne kawai zai iya kaiwa ta rama wannan dukan ai. Kai ma duka Barau. Mazajen Kanawa kenan, Kano garin mazaje.
Dole ka ce a bashi Kano ashe Alhaji Garba.
Ka ga Sanata Barau ne kada zai iya kai ta rama wannan harin. Ka zo ka tuba, wallahi sanata tun da ya ce ka tuba za mu rufe ma boda. Kai da sauka a Najeriya wallahi sai dai ka sauka ungulu. Kwarai kuwa.
Kai na baba, kai na baba.
Sai dai hau jirgi.
Shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne, kafa ku je ku kwanto mana kura tsakiyar kasuwa.
Muna godiya ta musamman ga mai girma Sanata Barau wajen wannan ƙoƙari. Muna kuma ƙara ma ƙarfin gwiwa alhamdulillah da ƙoƙarin da kake yi. Mun gode Allah, mun gode maka Sanata Barau. Ga yawa Amerika gaskiya. Najeriya zaman kanta take, Najeriya ma ƙasa ce, ƙasa ce mai yanci ko mai taimakawa Afirkawa.
Wai dan Allah mai girma Sanata Barau mai taka shi ba tsoron Amurkan nan ne.
Najeriya ana arziki da ita kuma a zage ta. Mai girma Sanata Barau mun gode maka, saƙon da muka aika maka ka je majalisa yayi. Aikinka yana kyau Sanata Barau. Kai ma Allah ya cika ma burinka na alkhairi Barau.
Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú